حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل.
Godiya baki ɗayanta ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine muke neman agajinsa da tanyansa, muke neman tsarinsa daga sharrun kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi, babu wani da zai iya ɓatar da shi, wanda kuwa Allah ya ɓatar da shi, babu wani da zai iya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, kuma Muhammadu ɗan Abdullahi, farin jakada almakiyul Qurashi sallallahu alaihi wasallam, ɗan aikensa ne. Salati da aminci su tabbata ga manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, ku sani cewa baƙin ciki da muke ciki, rayuwar ƙunci da muke ciki, firgici da tashin hankali da rashin tsaro da muka tsinci kanmu a ciki, da zaluncin shugabanni da muka tsinci kanmu a ciki, ayyuka ne da hannayenmu suke aikatawa. Yau da gobe tana nuna mana ayyukanmu ne suke jefa mu cikin matsala. Haka kuma a wato ainihin nassoshi Ƙur'ani da hadisan manzon Allah suna nuna mana cewa lallai idan ba mu yi daidai ba, ba fa za mu ga daidai ba. Tashin hankali da muka tsinci kai a ciki, ayyuka ne da wato ainihin annabayanmu suke aikatawa. Allah ice: "Kazalika najzu zalimin." Kamar haka ne muke sa kankawa azzalimai. Idan suka yi zalunci, ba su sa abin da ya dace a inda ya dace ba, to su ma ba za su ga abin da ya dace a inda ya dace sanda ya dace ba. Kazalika najzi zalimina. Wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wa ta'ala akan mutanen da suka zalunci kawunansu, suka zalunci waninsu, suka zalunci Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tilkal qura ahlaknahum. Allah ice ku duba, alƙaryatu ne ga su nan barkatai, ahlaknahum, mun halakar da su kafin ku. Allah ice lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci, ba sa sanya abin da ya dace a inda ya dace, suka yi zalunci a cikin haƙƙin Allah, suka yi zalunci a cikin haƙƙin ‘yan uwansu bayin Allah, suka yi zalunci a cikin kawunansu. Lamma zalamu wa ja'alna li mahlikihim maw'ida. Allah ice mun sanya lokaci sananne na wato ainihin halakar da su, da lokacin ya zo sai muka halakar da su ba tare da mun ɗaga musu ƙafa ba. Allah ice lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci ne muka yi musu haka. Wannan ya nuna sunnar Allah ce a ban ƙasa, idan mutane suka yi zalunci, lallai ya jarrabe su, lallai ya halakar da su, lallai wato ainihin ya jefa su cikin kunci na rayuwa, ya hana su sakewa a rayuwarsu, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ice laifi biyu Allah baya ɗaga ƙafa har sai an zo gurinsa. Tun kan a duniya yake, tun a duniya yake intiƙami. Daga ciki sai ya ce akwai zalunci. Zaluncin nan ku kowane iri ne: zaluntar Allah kai ta hanyar yin shirka, zaluntar iyayenka kai ta hanyar fanɗarewa ka ƙi yi musu ɗa'a, zaluntar abokan rayuwarka kai ta hanyar hana su haƙoƙinsu da yake kanka, zaluntar waɗanda kake shugabanta kai, ko kuma wanda ake shugabanta ne suka zalunci wato ainihin wanda yake shugabantarsu. Duk lokacin da mutane suka yi zalunci, ba za su ga daidai ba kwata-kwata. Wannan shine abin da Ƙur'ani yake tabbatarwa. Ya ku ‘yan uwa masu karamci, ku sani cewa idan mutane suka yi zalunci, sashinsu ya zalunci wato ainihin sashi, to sai uquba daga Ubangijinsu ta afka musu. Nawa nawa ne wato ainihin mai mulkin da zalunci ya barar da mulkinsa? Jiya mulki jagora ne, shugaba, sarki ne, yau kuma gashi ana kaɗa masa ƙararrawa a kasuwar bayi za a siyar da shi. Nawa nawa ne mulkin da zalunci ya barar da shi?
Nawa ne? Ka duba, ka koma baya a tarihi ka gani, ka koma ka karanta tarihin Baramika, ka ga yadda suka shimfiɗa wato ainihin iko a cikin daula daga cikin daulolin musulunci. Amma lokacin da suka yi zalunci, ka ga yadda Allah idarkake su. Ka koma baya a cikin tarihi ka ga yadda wato ainihin azzalumai suke halaka. Ana rawaitowa a tarihi, wata baiwar Allah aka mutu aka ban mata gona ta marayu, da kuma marayu wanda ake noma a gonar da su ake ciyar da marayu. Kawai wani amir minal umara yana ran gadi, kawai sai ya ga wannan gona, sai ya ga ta yi masa, sai ya ce yana son ta a kewaye ta. Ta zo ta tarar, ta je ta kai ƙara gurin alƙali. Kai ka san alƙali kuma da mai mulki, suka haɗa kai da alƙali da mai mulki da rijistara da prosecutor, aka haɗa kai aka cuce ta. Ta ce, "Zan fa haɗa ku da Allah." Ya mata izgili, ice, "Idan kin tashi gaya wa Allah, ki bari sai uku ƙarshen kaso ukun ƙarshe na dare, lokacin ne yake sakkowa ila sama'id duniya, ki gaya masa." Ta ɗauki lokaci tana gaya wa Allah. Wani lokaci ta fito za ta wuce, kawai sai ta ga ana cincirundu, an taru za a yi kallo. Da ta leƙa sai ta ga itatuwa ne na gicciye na rataye mutane guda kaza an jera su. Da ta matsa ta leƙa, sai ta ga wannan amir ɗin ne ta haɗo su da shugaban ƙasa. Sai ta ga wannan alƙalin ne da yaran nan nasa guda biyu, sun ci tafi ƙarfin cikinsu, aka kawo su za a rataye su. Ta ce, "Iza jaral amiru wa hajibahu wa qadil ardi ajhafa fil qada'i, fawailun thumma wailun thumma wailun liqadil ardi min qadis sama'i." Ta ce, idan amir yayi zalunci, bi ma'ana ya ƙwace mini gona ta, ina ganin babu wanda zai ƙwatar mini. Idan na kai wa alƙali ƙara, shi ma ya yi zalunci, ya haɗa kai da shi da yaransa da amir aka cuce ni. Ta ce, to fawailun, bone, azaba ta tabbata, fawailun, azaba ta ƙara tabbata, fawailun, wani narkon azaban ya ƙara tabbata, liqadil ardi min qadis sama'i, ga alƙalin ƙasa daga alƙalin sama. Wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wa ta'ala. Cikin al'ummatan da suka gabace mu, ana ba da labari, ana hikaitowa cewa wata mata, wani shugaba daga benensa na mulki kawai sai ya hango gidanta, sai ya ga yayi masa, shi ma sai ya ƙwaci, ije ya baje guri, yayi kaza, yayi kaza. Ba ta gari. Bayan ta dawo ta ga abin da aka yi mata, ta ɗaga hannu sama ta ce, "Allah, in ba na nan, kai ma baka nan, ka bari aka zalunce ni." Allah i turo halakarsa ta darkake gidan wannan mai mulki, ya rufta da shi. Nawa nawa ne mulki da ya halaka ya ɓare? Nawa nawa ne azzaluman shugabanni da zalunci ya tafi da mulkinsu? Nawa nawa ne mutumin da yake ƙaƙƙarfa, mai iko, ina tafiya ina jin kamar zai tsaga ƙasa, amma Allah ya karya shi ya zama mai rauni saboda ya yi zalunci? Nawa nawa ne zalunci ya ruso da ma'abotansa daga ƙololuwar matsayi zuwa makaskancin matsayi? Nawa nawa ne zalunci ya ƙasƙantar da waɗanda ake ganin su ne manya? Nawa nawa ne zalunci ya ƙasƙanta manyan gari? Nawa nawa zalunci ya talauta bayan da suna da arziki, suna da kuɗi ababen ƙidanyawa, suna dangwala yawu su tisa a hannunsu, suna da wasu wato ainihin a account, akwai account na naira da dala, yana da gidaje a gida da waje, yana da motoci bai san adadinsu ba, saboda girman gidansa wani gurin sai shekara 5 bai je gurin ba a cikin gidansa. Amma Allah ya lalata wannan gaba ɗaya, sai da ya zama yana yawo ofisoshi yana bara. Nawa nawa ne Wani lokaci na je JSC, ma'aikatar shari'a, wani darakta yake bani labari akan azzaluman alƙalai. Ice da yawan nan suke yin ritaya su talauce da cin hanci da rashawar da duk felelan da aka yi, komai ya ƙare. Ice nan za su zo ma'aikatan nan suna bin ofisoshi, suna bara, suna roƙo. Ice wani lokacin ka ga mutum daga roƙon ya makance. Ya ce wani lokacin daga makance wannan ya fita hanya, mota ta zo ta banke mutum ya mutu a banza. Nawa nawa ne waɗanda zalunci ya lalata rayuwarsu? Nawa nawa ne wanda wato ainihin zalunci ya ƙasƙantar da su? Nawa nawa ne mutanen da suke lafiyayyu ne amma zalunci ya tafi da lafiyarsu? Nawa nawa ne, nawa nawa ne zalunci ya raba tsakanin masoya? Mutum nawa, daula nawa, gari nawa, unguwa nawa zalunci ya tarwatsa? Wanda yake rayuwa a Najeriya a yau zai ba da labarin lallai zalunci yana tarwatsa garuruwa. Babu abin da ya ɗaure wa Boko Haram gindi ta tarwatsa garuruwan da ta tarwatsa kaman zalunci. Babu abin da ya ɗaure wa kidnapping gindi yake tashin garuruwa kaman zalunci. Duk ɓarnar da muke gani zalunci ne. Ba abin da ike jawo malaria ta kashe talakan Najeriya. Malaria, bai da kuɗin da zai yi treatment ɗin malaria, babu magungunan treatment ɗin malaria, ya mutu saboda malaria. Ba abin da yake jawo haka sai zalunci, baƙin zalunci. A daidai lokacin da mutane suke kuka sun rasa abin da za a ci, lokacin za ka ji ana siyo wani jirgi na miliyoyi ko na biliyoyi. A daidai lokacin da 'yan ƙasa suke kuka babu tituna masu kyau, babu tsaro, a daidai lokacin za a ga an ce za a yi renovating ɗin gidan wani biliyan kaza. A daidai lokacin da makarantu rufinsu yake yayewa, shuri yake fitowa a tsakiyar aji, babu kujerun zama, a daidai lokacin ne za ka ga ana biyan miliyoyin kuɗi ana yawo a duniya, kawai kuɗin jirgi ne. A daidai lokacin da mutane suke buƙatar basic necessities, a daidai lokacin ake lalatar da dukiyar ƙasa a shirme. Saboda me? Saboda baƙin zalunci da muke rayuwa a ciki. Nawa nawa ne zalunci ya tashi hankalin jama'a? Wala azabul akhirati ashaddu wa abqa. Kuma azaban lahira ita tafi tsanani kuma tabbatacciya. Mun yi zalunci, sun yi zalunci, to in mun je lahira duk musibar da muka gani a nan kaɗan ce idan an kwatanta ta da musibar da za mu gamu da ita a lahira sakamakon zaluncin da muka yi a duniya. Sai dai wane ne yake damuwa? Imamu Muslim ya yi ruwayar hadisi ta hanyar Abu Musa al-Ash'ari, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah azza wa jalla yumli lidh-zalimi. Shi fa Allah maɗaukakin sarki yana ɗaga ƙafa wa azzalimi, yayi ta zaluncinsa bai kula shi ba. Allah ya ce fa'iza, annabi ya ce fa'iza akhazahu lam yuflituhu. Idan Allah ya waiwaye shi ya danki wannan azzalumin, to bai isa ya kubce wa Allah ba subhanahu wa ta'ala. Sai annabi ya karanta aya a cikin Qur'ani, Allah ya ce wa kazalika akhdhu rabbika iza akhadha alqura wa hiya zalima. Kamar haka ne dankar ubangijinka take ya Muhammadu idan ya danki al'umma, al'ummar wata alƙarya, wa hiya zalima, idan suka yi zalunci, inna akhzahu alimun shadid. Tabbas dankar ubangiji danka ce wato ainihin mai tsanani kuma mai raɗaɗi. Duk tashin hankalin da muke ciki, zalunci wato ainihin muka yi a tsakaninmu. Su kuwa azzalumai Allah baya son su. Wanda ku Allah baya so, to Allah sai ya jefa ƙiyayyarsa a cikin zukatan bayinsa. In ka zama azzalimi, to Allah baya son azzalimi, sai ya jefa ƙiyayyarka kuma a cikin wato ainihin Zukatan wato ainihin bayinsa, sai ka ga wato ainihin bayin Allah ma ba sa son ka. Kamar haka ne, in al'umma ta yi zalunci, to Allah sai ya ƙi al'ummar. In Allah ya ƙi al'ummar, sai kuma ya jefa ƙiyayya a tsakaninsu, su yi ta ƙiyayyar juna, wasu al'ummatan ma kuma su ƙi su. Irin abin da yanzu muke gani ke, mun tsani shugabanninmu, shugabanninmu sun tsane mu. Saboda kai ka san in ka kalli abin da suke mana, ba wai iya ɗabi'a ce ta ɗan adam ta san a tara abin duniya ba ita kaɗai ba ce. Abin akwai ƙiyayya a ciki, sun tsane mu ne kawai. Saboda mutumin da zai saci 1 biliyan, miliyan sau 1000, kai kuma kake so a 1 biliyan ɗin nan ya ɗauko 1 miliyan, a miliyan 1000 ɗin nan ya ɗauko miliyan 1 ya ma amfani da ita, za ta yi ma maganin matsalarka, amma ya ƙi. Kai ka san ba wai son abin duniya ba ce, ƙiyayya ce, tsanarka ya baya son kai. In ka kalli abin da suke sata a kaso 1000 ko a kaso 100, in suka kwashe 99 suka yi mana abin da ya kamata da kaso 1, to ba za mu tsinci kanmu a wannan rayuwar ba. Amma ba za su riƙe 99 su yi mana amfani da ɗayan ba, sai dai su tattara gaba ɗaya. Wannan ba wai kawai ɗabi'a ce ta son tara abin duniya ba, akwai ƙiyayya a ciki. Sun tsane mu ne kawai. Amma abin da zai baka mamaki, kai ka ce sajari aka yi mana, aka cire ƙwaƙwalenmu, aka sa mana na tumakai. Gobe da za a zo zaɓe, su kaɗa gangar siyasa, mu ne dai za a ga muna kwabo da babura, muna kwabo da motoci, mun ɗebo makamai, muna sarar junanmu. Ranar zaɓe mu zagi juna, mu faɗa da juna, maƙoci da maƙoci su yi gaba, su daina kula juna, saboda waɗannan mutanen. Saboda waɗannan mutanen da suka shekara 4 suna gana mana azaba, mu faɗa da junanmu, mu ƙara musu wasu damar, su ƙara wasu shekara 4n suna gana mana baƙar azaba. Saboda me? Saboda a tsokin zaɓen sun bi mu da dubu ɗai ko dubu biyu biyu, ko an ba mu taliya, ko an ba mu kilin, ko an ba mu goriba, ko an ba mu kunu. Billahi azima, mata har kunu an ci ana ƙulla musu a farar leda a ba su su yi zaɓe. A ba ta ashana ta yi zaɓe saboda matsiyaciya ce ita. A baki ashana ki ba wa mutum dama ya shekara 4 ina gana miki azaba, yana gana wa mijinki azaba, yana lalata tarbiyyar 'ya'yanki. Haka muke yi. Kaga me suka ba mu? Cin hanci da rashawa. Mu kuma muka karɓa. Su sun bayar, mu mun karɓa. Annabi ya ce Allah ya tsine ko Allah ya tsine wa wanda ya ba da cin hanci da wanda ya karɓa. Mu tsinannu da muka karɓa, su tsinannu da suka ba mu, mu azzalumai, su ma azzalumai. To ina ruwan Allah da azzalumai? Allah baya son azzalumai. Sai Allah ya ƙyale mu, zaluncin mu yayi ta wahalar da mu. Wa kazalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhzahu alimun shadid. Allah baya son azzalimai, la yanalu ahdi zalimin, haka Allah ya ce subhanahu wa ta'ala. Amma musiba mai girma da wato ainihin tashin hankali da bashi da iyaka, da abin da yake karya gadon baya, ya sare gwiwa, ya sa ma wato ainihin ka fidda tsammani. Idan ka kalle mu, ka kalli rayuwarmu, sai ka ga wato ainihin wanda ake zalunta a nan, sai ka ga shine azzalimi a can. In ka waiga ka kalli wancan ya laɓe a can yana addu'a mummuna ga wanda ya zalunce shi, in ka waiga wani lungun kuma sai ka ga wani kuma ya laɓe yana mummunar addu'a akan wancan mai yin addu'ar akan wani ya zalunce shi, shi ma kuma ya zalunci wani. Haka muke yi. Kowa a cikin mu faɗi tashi ike neman dama ike kawai ya samu gaba ya zalunci ɗan uwansa. Haka muke yi, haka muke yi. Da kaya alaƙa ta kuɗi da mutum, to fa ya cinye. In dai ba nuna mar kai fa ko ta mutu ko ta yi rai ne ba, sai ya baka kuɗinka wallahi. To in ba haka ba, to sai dai kai Allah isa. Ku yi harka ta kasuwanci, so yake cuce ka. Ka ajiye kayanka kaɗan waiga, so yake sace.
A masallatai muke sace takalman mutane, a masallatai muke sace waya. Billahi azim, hamma a makabarta ana gyara gawa za a sata ake satar waya, ballantana wani gidan mutuwa. Kuɗi muke biya fa, kuɗi muke biya a tafi Saudiya saboda za a yi sata. Ya yi sata wa alhazai, sai ya biya kuɗin da aka ranta aka kai shi, ya biya riba. Kuɗi muke biya mu je Saudiya saboda mu bara, barar da tun muna gida Annabi ya gaya mana haramun ce. A sai mun je Saudiya za mu yi bara. Kuɗin da muka biya kuɗin jirgi ba su ise mu mi kasuwanci mu nemi halak ba, za mu biya ne mu tafi bara. Duk kuma ba mu ɗau wannan fa komai ba. Shirka ku a cikin mu dama babu kama kafar yaro. Haka muke abin da muka ga dama. Kowa so ike yayi zalunci a cikinmu. Ga Abu Zarrin al-Ghifari ya yi ruwayar hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin abin da shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaito daga Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Allah ice: "Ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharrama." Ni na haramta wa kaina na yi zalunci, in ji Allah. Da zai yiwu Allah ya yi zalunci, to ya haramta wa kansa ya yi zalunci. Da Allah ba Allah ba, ko a gidanku mahaifinka ice, "Ni a gidan nan na haramta wa kaina shan kunu da sukari," akwai wani da ya isa shi kuma ya halatta wa kansa shan kunu da sukari a gidan? Akwai? To Allah mahaliccin halittu ne ce na haramta wa kaina zalunci. Da zai yiwu ya zaluncin, ya haramta wa kansa zalunci. Da ya bar zancen a haka fa magana ta ƙare. Amma sai ce wa ja'altuhu bainakum muharraman, na kuma sanya zaluncin a tsakaninku, wani sashi ya zalunci wani sashi, na haramta, haramun. Kai bai fai shiru haka ba, sai ce wala tazalamu, kar sashin ku ya dinga zaluntar sashi. Amma haka muke rayuwa? Ba haka muke rayuwa ba. Masu mulki su zalunci waɗanda suke mulka, waɗanda ake mulka su zalunci waɗanda suke mulkar su, maƙoci ya zalunci maƙocinsa, mata su zalunci mazajensu, mazaje su zalunci matayensu, sirkai su zalunci sirkansu. Haka muke rayuwa. 'Yan kasuwa su zalunci waɗanda suke siyan kayansu, su ma masu siyan kayan kwance-kwance suke, in suna da dama za su zalunci 'yan kasuwar, kamar yadda muka gani a zanga-zanga. Ba mu ne muka dinga fasawa 'yan kasuwa shago muna kwashe musu kaya ba? Idan sun zalunce mu ta tada farashi suna kuntata mana, mu ba mu zalunce su ba da muka yi musu sata? Idan Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu hafizahullah ya zalunce mu, mu da muka zazzage shi ba mu zalunce shi ba? Ko muna ganin shi mun zalunce shi, mun zage shi, mun zagi banza, shi kuma in ya zalunce mu Allah zai hisabi ya kama mu. Zalunci kawai ta ko ta ina. Laifin shugaban ƙasa, mu zagi shugaban ƙasa. Ba laifin shugaban ƙasa ba, mu zagi shugaban ƙasa. Saboda tsabar doɗewar tunani. Shi isa kuma matsalar mu ba za ta warware ba. Ciwon ciki yana damun ka, kaje kana ta shan maganin hawan jini, haka za ka mutu da ciwon cikin ka wallahi. A azabar da ake yi mana, kaso 100, billahi azimu kaso 80 gwamnoni ne da 'yan majalisu. Amma gaba ɗaya ba ruwanmu da su, kawai shugaban ƙasa muke zagi. Ka je ka karanta Nigerian Constitution, ka ga zaman da ake yi a Najeriya, me matsayin gwamna. Gwamna fa kai kake ganin sa a matsayin gwamna fa, amma constitution a wajenta shugaban ƙasa ne a jiharsa. Duk gwamna a jiharsa shine shugaban ƙasar jihar. Shi isa constitution za ta gaya ma wasu ƙasashe ne ƙwaya 36 da suka yadda su rayu a ƙarƙashin gwamnati ɗaya a Najeriya. Shi isa tsaronka, asalin tsaronka a hannun gwamna yake. A jiha kam waye ya sunansa chief security? Gwamna ne. Umara Zulum ya buga mana misali, lokacin da ya karɓi gwamnati, local government nawa ne a hannun Boko Haram? Local government nawa ne?
Amma kawo yau local government nawa ne a hannun Boko Haram? Lokacin da ya jajirce yake ɗiban sojoji shiga dajin Sambisa, lokacin da in ya taho za a buɗe wa motarsa wuta, ice wallahi sai an yi gaba saboda a yi maganin matsala. Haka sauran gwamnonin suke yi? Umar Zulum da ya duba iga benefit na 'yan fansho, ice iyayenmu da kakanninmu da suka ƙarar da rayuwarsu cikin bautar jiharmu, ice ku biya su kuɗinsu, a awa 48 aka biya su. Haka sauran gwamnonin suke yi? Minimum wage ake yi, su ƙi, su ce su ba za su iya ba. Shugaban ƙasa yana cewa mun turo musu da kuɗaɗe, amma saboda zalunci sun saci. An ba su palliatives, sun saci. Lokacin Buhari ya ta ba su kuɗi da aka rika cewa Paris Club, suna sacewa. Amma duk mun tashi muna manta da wannan, sai mu tafi muna zagin shugaban ƙasa. Matsalar mu ba za ta ƙare ba in haka. Masana suka ce, me muke kuka akan sani a tsadar rayuwar nan ta baya baya? Ba cire subsidy ba? Suka ce to ba wanda yake morar cire subsidy kamar wa'annan gwamnonin, saboda kuɗin da ake ba su an rurruɓanya ya tari yawa. Suka ce idan baka gane ba, ka ji wani gwamna ɗaya da ya ce a dawo da subsidy? Yanda suke taruwa su yi gulma, su haɗa bakin yanda za su cuce mu, su je su haɗa baki mana su shirya yanda za su je su ce wa shugaban ƙasa a mai da subsidy. Alal aƙalla mu ga majorityn su sun je sun ce mar mu ba mu yadda ba, a mai da subsidy, shi kuma ya ce ba zan mayar ba, sai mu ce to su sun yi iyayensu. 'Yan majalisun da muka zaɓa muka tuttura su, suka je suka zauna suna rashin mutuncinsu kala-kala. Ɗaya daga cikinsu kwanan ne ya ce duk wata bayan albashinsu ana ba su naira miliyan 20. Wannan ko wannan wani ɓangare fa ya gaya ma, banda ɗan kwamiti kaza ne ni ana bani allowance, banda su furnitures allowance, banda kaza allowance, banda kaza allowance. Wannan kuma dama an daɗe, in kana karatu ka sani, in ka koma cikin How Europe Underdeveloped Africa na Professor Walter Rodney, ya ce abin mamaki, continent, yankin da ifi kowa arziki a duniya shine yankin Afirka, amma kuma mafi koma baya shine kuma continent ɗin Afirka. Ice development is paradox. Ci gaba wani wasu kishiyoyin kamanni ne da shi guda biyu. Ta ya za a yi masu arziki a ce ba su suka ci gaba ba, matalauta kuma a ce su ne suka ci gaba? Ice to bari in baka labari daga cikin matsalolin. Bayan ya yi maganar irin su slave trade, irin su neocolonialism, irin su kaza, sai ce matsalar dukiyar Afirka kaso 70% ana ƙarar da ita ne wajen biyan shugabanni albashi da allowances. Kason 70 na dukiyarku. Kuma Walter Rodney fa yana ma magana ne in an bi ƙa'ida ba su yi sata ba, to za su kwashe kaso 70 ne, ku kuma sai a yi muku amfani da kaso 30. To ya kuma bayan sun kwashe 70 ɗin kuma sai sun biyo 30 ɗin sun daka mata wawa? Haka ba muke rayuwa. Azzalumai suna mulkar azzalumai, mu azzalumai, su azzalumai. To ta ya za a yi kuma mu ga gyara? Ta ya za a yi mu ga daidai bayan Allah ya haramta zalunci a tsakaninmu? Kai, ya ishi zalunci muni, Allah da kansa ya yi bayanin shi fa ba azzalimi ba ne. Allah ice man amila salihan fali nafsi, wanda ya aikata aiki mai kyau kansa. Wannan kuma a duniya da lahira. In kai daidai, fali nafsihi, za ka gani daidai a kanka. Idan kai ba daidai ba kuma za ka gani a kanka. Allah ya ce wa man asa'a fa alaiha, wanda ya munana aiki kuma shi ma dai kansa. Allah ya ce wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid, Allah fa baya zaluntar bayi. Duk abin da kuka gani ba ruwan Allah. Fa bima kasabat aydikum, abin da hannayenku suka aikata ne. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Manzon Allah ya ce mana Duk wanda ya ce ku zaɓe ni, in ya zaɓe, in aka zaɓe shi, to Allah ba zai taimake shi ba, zai bar shi ya je ya yi mulkin da kansa ba taimakon Allah. Kai ko tafiyar da kake, in Allah baya taimaka ma, za ka iya tafiya? Ballantana mulkar al'umma, al'ummar da Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake raye, sahabbansa dududu su nawa ne? Dududu su nawa ne? In ka tattara su, yawansu ba su kai Dala Local Government ba fa yana raye. Amma ko su da ba su da wannan yawan, Allah ice ba dan mun haɗa ma zuciyarsu guri guda ba, mun haɗa ma kansu ba, kai da za ka ciyar da duk abin da yake duniya, baka isa ka haɗa su su fahimci juna a tafi tare a tsira tare ba. Mu muka taimaka ma kai nasara, in ji Allah. To ya shugaban da Allah ya ce shi ya wanke hannunsa a kansa, ba zai taimaka mar ba, kuma shi ba Annabi Muhammadu ba ne sallallahu alaihi wasallam? To dan me ba za mu yi maganin wannan matsalar ba? Mu fito da wani talaka ɗan uwanmu da muka yadda da amanarsa, wani dattijan arziki, mu ce mu shi zai mana gwamna. Su gama kamfen ɗin su kaf, su raba kuɗin su kaf, mu ce oho, mu wane ne gwamna. Mu je mu taru sama da kaso 80 mu dangwala ma ƙuri'a. Akwai wani da ya isa ya ce ba zai ci ba? Amma in mutumin kirki i fito, in ma akwai mutumin kirkin yana fitowa a jam'iyyar da ba, sai mu ce amma ka zaɓe shi ba zai ci ba. A'a, shi wancan da ya ci aka ya ci, ba zaɓarsa kuka ya ci ba? Me yasa ba za ku zaɓe shi shi wannan ya ci ba? Kaga na ɗaya, kun yi maganin azzalimi ya zo ya mulke ku, kun zaɓo abin nan adali a cikin ku. Kun yi maganin wancan abin da Annabi ya ce wanda ya ce a zaɓen ba za a taimaka masa ba, shi kawo shi aka yi, ba shi ya ce a zaɓe shi ba. Kun yi maganin karɓar cin hanci da rashawa, ku zama tsinannu, su ma su zama tsinannu. Amma fa ba za mu yi ba fa. Wannan zanga-zangar da muka yi, yanda muka fito muka yi fitar ya sunan safarin ɗango, don me yasa ba mu fito haka mun yi wa 'yan majalisar mu kiranye ba, mu ce wallahi ko ku taru ku sa mutumin na ya mayar da subsidy, in ya ƙi ku cire shi, ko kuma ku mu cire ku mu da ku gida? Mun yi haka? Ba mu yi ba, kuma ba za mu yi ba. Sai dai hauka kawai da rashin hankali. Da hanyar da za mu bi hanya ce da ta saba Allah, ta saba manzon Allah, ta saba ka'idar ma da muka ce za mu rayu a kai. Haka muke rayuwa ba. Bulkara ta ko ta ina, shirme. Wannan ya jefa mu cikin musiba da tashin hankali. Allah ya ce inna Allah la yazlimu mithqala zarra. Allah kuwa baya zalunta daidai da ƙwayar kiyashi ko ƙwayar gero. Duk abin da gani na matsala, ku ne, ba ruwan Allah subhanahu wata'ala. Idan kun fahimce ni, saƙon shine duk musibar da muke gani ta yunwa a tsakaninmu, zaluncin shugabanni, rashin tsaro, kaza da kaza, cututtuka, zalunci ne ya haifar mana. Kuma zaluncin ban ce zaluncin shugabanni kaɗai ba, zaluncin kuma ban ce zaluncin waɗanda ake shugabanta kaɗai ba, gaba ɗayan mu kowa kawai azzalumai ne. Wani zai ce a ya za a ce kowa? Ai ba ana nufin kowa ba, da masu hankali nake magana, ba wawa ba. Ina magana yawancin haka muke. To yaya kuma su ‘yan ba ruwa na dama Allah ya ce ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba ta warewa, ba ta za ta haɗa kowa da kowa ne kawai. Ya ku ‘yan uwa masu girma, abin da muke gani a wannan lokaci abu ne da yake tayar da hankali, abu ne da yake karya zukata, abu ne da yake wato ainihin sawa zuciya ta sare, wato ainihin hankalinka ya tashi, wanda yana faɗa ne, yana faruwa ne saboda zalunci da muka yi. Mu kalli yadda 'yan ta'adda suka dame mu, kuma don me yasa suka dami iya arewacin Najeriya? Ba ca muka yi ba a yin ta'addanci a kudu ba, amma a gaya mana wata local government ƙwaya ɗaya a kudu da 'yan ta'adda sun ƙwace ta. A gaya mana wani gari ƙwaya ɗaya a kudu da 'yan ta'adda suka tashe shi babu mutane a garin. Me isa sai a arewa? Tun daga kan gwamnatin wato ainihin Jonathan, ko in ce tun daga kan gwamnatin 'Yar'Adua abin ya fara, ya shigo gwamnatin Jonathan, gaba yake ci, ya shigo gwamnatin Muhammadu Buhari, ga mu a gwamnatin Tinubu, ana ta abu ɗaya, ana ƙarar da rayukan musulmi. Kullum kashe mu ake.
Kullum kashe mu ake yi, a kashe mu ko a kama mu, a ƙwace dukiyarmu da sunan kuɗin fansa, a yi zina da matanmu, a yi zina da 'ya'yanmu. Ana cewa ta kai akwai garin da za a zuwa ƙwanƙwasa wa mutum gida a ce ‘yarka wance za ka ba mu, ya ba da ita, a je a yi zina da ita, a da masa da ita ko kar a dawo masa da ita. Haka ake ta yi. Wani lokacin a kanka, a idanka, a gabanka za a yi zina da ‘yarka, a yi mata fyaɗe. Amma abin da zai baka mamaki, ina Amnesty International, ƙungiyar da duk lokacin da aka samu wata mace in ta kashe mijinta, sai ka ji lokuta da dama ɓirim sun shigo sun ce za su kare haƙƙin wannan matar da ta kashe mijinta. Sun yi fice a nan, in an magana sai su ce su kare 'yancin ɗan adam suke. To ga 'yan adam ana musu fyaɗe, ga 'yan adam ana kashe su, ga 'yan adam ana kama su ana cinikinsu kamar bayi. Me kuka yi ku Amnesty International? Ina waɗanda suke mulkar mu? A gwamnatin musulunci, nauyin gwamnati na farko shine kula da addinin al'umma. Abu na biyu, kula da rayukan al'umma. A gwamnatin 'yan duniya wanda ba su damu da addini ba, nauyin gwamnati na farko shine kula wato ainihin da rayukan al'umma. Suna kula da rayukan? Ina waɗanda suke mulkar mu? Idan ba za su iya ba, me yasa ba su sauka sun haƙura ba? Abin ya bar kan talaka. Ba abun mamaki ba ne idan 'yan ta'adda suka kama talaka, gama garin mutane, suka kashe shi, saboda dama mujirmai ne, fasikai, fajirai, aikin su kenan. Amma abin zai tayar ma da hankali lokacin da aka ce sun kama wani daga cikin sarakuna. Abin ya wuce kan talaka. Ba don muna cewa wai ran wannan sarkin ya fi ran talaka ba, a'a, sai don saƙon da hakan yake isarwa. Lokacin da aka kama wani sarki a cikin sarakuna, kwanansa 25 a hannun 'yan ta'adda, ya kai shekara 70 da wani abu ko 80, dattijo, aka ɗaure hannunsa, aka yi duka jina-jina, aka mar bidiyo yana roƙo na danginsa, yana roƙon gwamnati ta karɓe shi. Lokacin da ka kalli irin wannan bidiyon, tambayi kanka me yake zuwa ranka. Ka kalle shi, sarki ne, jagoran al'ummarsa aka yi mar haka. Ka kalli dattijo ne, ka kalli shekarunsa aka yi mar haka. Ka kalli mai mulki ne, yana da alaƙa da gwamnati, yana cikin gwamnati aka yi mar haka. Waɗanda suke yi mar kuma ba mutunta ba girmama. Yana cewa idan Allah ya yi kwananmu ya ƙare, ‘yan uwanmu na Nijar da Najeriya a yafe mu. Wai dama kai ɗan Nijar ne ko? Suna matsawa. Lokacin da ka kalli wannan, to ka tambayi kanka, in aka kama talaka, shi kuma me yake faruwa? In an wa wannan haka, in an kama talaka wanda ba sarki ba, ba mai mulki ba, me zai faru? Lokacin da ka kewaya ka kalli ɗaya ɓangaren, ka ga wai gwamnati ta haɗa kuɗi, ana shirin a kai musu kuɗin fansa, ka kalli da wani ido za ka kalli wannan gwamnati? Wane saƙo ita gwamnatin take gaya ma? Idan waɗansu mutane da ba su kai su 500 ba sun fi ƙarfinta, sun ɗauki ɗaya daga cikin sarakunanta, ba za ta iya zuwa ta karɓo shi ba, sai dai a yi ciniki ta biya a bata. Me kake tunani da wannan gwamnatin? In aka kama ka kai, me za ta yi? Idan kana wannan tunanin, shi ake cewa analytical thinking.
Kana bin abu dalla-dalla, za ka gane tashin hankalin da 'yan Najeriya suke ciki da Najeriya take ciki. Ila dayyani yawmiddin namdi, zuwa ga Allah ne muke komawa. Wa inda Allah tajtami'ul khusum, a gabansa ne masu rigima za su gamu. Sata'lamu fil hisabi izal taqaina, da sannu azzalumai za su sani idan muka gamu da su a gaban Allah ran da za a yi mana hisabi. Gadan inda Allah manil malumu, za su gane wa zai yi da na sani, wa zai zama abin zargi a gaban Allah in mun gamu da su ranar alkiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ittaqu zulma, ku ji tsoron zalunci, fa inna zulma zulumatu yawmal qiyama, zalunci dufai ne ranar alkiyama. La tazlimanna idza ma kunta muqtadiran, fa zulmu marta'uhu yufdi ila nadami. Kar kai zalunci, dan uwa, idan ka samu damar yin zalunci. Zalunci yana kai azzalimi ne zuwa ga nadama. Tanamu ainuka wal mazlumu muntabihun, za ka kwanta kana bacci, shi kuma wanda kake zalunta idansa biyu ya ƙiye bacci. Yad'u alayka wa ainullahi lam tanami, yana ma mummunar addu'a, shi ku Allah baya bacci. Me kai ƙarar da wanda ake kai wa ƙarar idan su biyu a farke suke, kai da kai zaluncin kana bacci, kai ka san in an tashi danƙarka abin yana da wato ainihin girma. Allah ya ce: wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Wanda ya je wa gaban Allah da zalunci, wannan ya taɓe, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. A ƙarshe, abin da nake cewa, jan hankali a gare mu da kuma waɗanda wa'annan abubuwa suke faruwa a garinsu, lallai su tashi su kare kawunansu, su kare garuruwansu, su gamsu su yadda da cewa babu wani da zai iya kare su. Kare kai kuma daidai ne a addini, daidai ne a constitution ɗin ƙasanmu, daidai ne a jahiliya. Wani ya ce wa manzon Allah: ya Rasulallah, mutum ne zai ƙwace mun dukiyata. Ya ce kar ka bashi. Ice idan ya yaƙe ni fa? Ice ka yaƙe shi. Ice in na kashe shi fa? Ice ka kashe banza. Ice in ya kashe ni fa? Ice ka yi shahada, in ji manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Duk wanda aka kashe shi yana kare mutuncinsa, wannan yayi shahada. Ka kare mutuncinka da na iyalanka. Idan ka koma wajen Antaratu bin Shaddad a zamanin jahiliya, ice: wa idza bulita bi zalimin kun zaliman, wa idza laqita zawil jahalati fajhali. Ice idan ka gamu da azzalumai, ka ɗanɗana musu zalunci, kai ma kai musu abin da suka yi ma, ka auna musu da irin kwanan da suka auna ma. Ice wa idza laqita zawil jahalati fajhali, in ka gamu da wawaye mahaukata, ka zama wawa mahaukaci, kai musu hauka, lokacin za ku zauna da su lafiya. Kaga a jahiliya ma ana kare kai. A gwamnatinmu ta constitution ɗinmu, shi isa aka baka damar mallakar bindiga, ka je ka yi mata license. Duk wanda ya zo ya yi ma ta'addanci, kuka buga da shi, in ka harbe shi, in aka je wajen gwamnati ba abin da za ta yi ma, ɗan ta'adda ne. Mu tashi mu kare kawunanmu, mu mallaki makamai gwargwadon yadda gwamnati ta sahale mana, mu yi musu rijista, mu kare kawunanmu, mu kare mutuncinmu, mu kare gidajenmu. Allah ya ba mu dama, constitution ya ba mu dama, hankali ma na yau da gobe ya ba mu dama, amma me yasa ba ma iya yi? Me yasa ba ma iya yi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kusanta al'ummatai su kewaye ku, su dinga waftar ku ta ko ta ina. Suka ce: ya Rasulallah, lokacin al'ummar musulmi ba su da yawa ne? Annabi ya ce: a kuna da yawa, sai dai yawan na banza ne, kamar kumfar teku. To me yasa muka zama kamar kumfar teku? Ice hubbud dunya wa karahiyatul maut. San duniya da tsoron mutuwa shi ya jawo muku. Ta yaya za a yi wasu mutum su 500 su zo su tashi gari guda? Kaman yaya? Kaman yaya?
In kai magana sai a ce ai baka san za su zo ba suke zuwa. In suka zo na faru kuwa, kar ku bari su zo na biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda aka halatta mar jihadi a garin Madina yake jihadi, kafirai suka takura masa, can su taɓa shi, ta can ake ta yaƙe-yaƙe, har sai da aka zo ranar Khandak ya ce to yanzu sun daina kawo mana hari, sai dai mu kai musu hari. Tun daga lokacin duniyar musulunci ta zauna lafiya. Sai ta kai shekara ta 10 bayan hijira ma, Annabi raba wasiƙu ike wa manyan daulolin duniya, yana gaya musu ku shiga musulunci ko ranku ya ɓaci, billahi azim. Dan me yasa za ku zauna? Suna zaune a daji, in lokaci yayi su shirya su kawo muku hari, ku kuna zaune. Kuma ku si makamai, ku shirya tactics, pattern na yaƙi, war strategies, ku fita ku kai musu hari a dajin, ku karkashe su, kuma daina zama a cikin gidajen sai ko sun ƙare ko kun ƙare, ɗaya ya huta da ɗaya. Dan me za ka rayu cikin ƙasƙanci? Saboda mutane ba sa karanta tarihi, ba su san jarumta ba, sun lalace, kawai a zaune suke. 'Yan gwagwarmayar neman 'yancin Afirka ba a kan musulunci suka yi gwagwarmaya ba, a kan nema wa Afirka da baƙaƙe 'yanci suka yi gwagwarmaya. Amma haka suke cewa Turawa, ku ba mu 'yancinmu ko ku kashe mu. Da ka rayu cikin ƙasƙanci gara ka mutu. Shi isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka kashe shi yana kare dukiyarsa da mutuncinsa ya yi shahada. Ta ya za a yi a halatta ma salwantar da rayuwarka wajen kare mutuncinka idan ba don mutuncin naka ya fi rayuwarka ba? To ta ya za ka ba da mutuncinka saboda rayuwarka? Wannan saƙo ne, idan mun gane mun gane. Allah ya datar da mu, Allah ya mana maganin azzalumai, Allah ya riko da hannunmu, mu ma zaluncin da muke mu daina, su ma da suke zaluntar mu Allah ya mana maganin su. Waɗannan 'yan fashin daji, idan masu shiryuwa ne, Allah ka shirye su. Idan ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka darkake su, ka nuna mana ƙudurarka a kansu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nari. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.